Ga wata baiwa Allah ta ce, da fatan malam ya tashi lafiya, da Allah malam a taya mu da addu'a, akwai 'yan uwanmu da suka ɗauko aure, 'yan kidnappers suka kama su, an kai kuɗin fansa sun ƙi sake su, har sun kashe mutum ɗaya. To Allah malam a taya mu da addu'a, Allah ya fitar mana da sauran. To Allah ya kare ku, Allah ya tsare ku. Ubangiji wanda aka kashe shi Allah ya ji kansa. Wannan matsala ta kidnapping da muke fama da ita da bandits, barayin mutane, masu kashe mutane, masu karɓan kuɗi, Allah ya magance mana ita. Idan shirya mana abin nan aka yi don a cutar da mu, mu arewa, mu musulmi, Allah ka wargaza shirin. Allah ka wargaza shirin. Wannan kuma ya rage gare mu mu gane cewa lalle gwamnati har yau muna bin ta bashi, muna bin gwamnati bashi. Dole gwamnati ne, tilas ɗin gwamnati ne ta samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Gwamnoni ba ku da lokacin bacci, sanatoci ba ku da lokacin bacci, 'yan majalisa ba ku da lokacin bacci ko taro in ba ku samar da zaman lafiya a cikin garurukanmu ba. Ku sani kuma nauyi ne akan ku, kuma sai Allah ya tambaye ku. Shugaban ƙasa uwa uba, hakki yana gadon bayanka, hakki yana kanka. Duk wanda aka kashe, duk wanda aka kama, duk wanda aka ɓoye a daji, duk wanda aka harbe, duk wanda aka yanka, duk wanda aka yi masa ta'addanci, wallahi waɗannan mutane da na ambata, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Saboda me? Ku ne hakkin al'umma da tsaron al'ummar yake hannunku. Da haka ya rage gare ku, ku inganta mulkin ku, ku inganta siyasar ku, ku samar da zaman lafiya iya daidai gwargwadon abin da za ku yi. Sannan malaman addini su ta wa'azi, mutane su zama mutanen kirki. Waɗannan bandit ɗin nan mutane ne na gari suka fita suka shiga daji suka ɗauki bindiga. Da haka a ci gaba da yin wa'azi, na cikin gidan su gyaru, na waje ma su gyaru. Sannan kuma a ci gaba da yi musu addu'a, su masu wannan aikin kashe mutanen da sana'ar yanka mutane da sana'ar sai da mutane, Allah ya shiryar da su. Galibin su, majority ɗin su musulmi ne. Da haka muna fatan Allah ya ba su tunani da zuciyar musulunci, Allah ya ba su ikon tuba su ajiye makaman nan su daina zaluntar mutane. Sannan kuma sarakunan mu kuma ya kamata ku yi ƙoƙari ku taimaka wajen samar da tsaro a garurukan ku, sa ido akan duk wanda yake shiga da fita. Sannan kuma gwamnati lalle ta samar da 'yan sandan daji ko sojojin daji. Duk dajikan nan namu ya kamata a samu wata hukuma da za a rinka sa duk wani daji ko ina akwai jami'an tsaro, kamar yadda sauran ƙasashe suke. A tsakiyar daji sai ka ga motar sojoji, ko a cikin daji sai ka ga jirgi yana ta yawo, saboda ba a barin daji haka, ba a kula da shi. Amma mu banda Najeriya, a saci mutum a kwana ana tafiya, a yini ana tafiya akan mashin, a kwana a yini yana goye fa, mai kawai za a yi ta karawa, a kwana a yi ana shiga dazuka. Ya za a yi ya kwato shi? Wani jami'in tsaro ya sai ya je? Ba hanyar mota, ba komai. Wani ko shanu ma ba sa zuwa, dabbobi ma ba sa zuwa, sai namun daji. Ba wanda zai iya magance wannan abun sai gwamnati. Kuma mu rinka yin addu'a. Wannan al'amura duk da kuke ganin su shiryayyun abubuwa ne. Mu dai nan a arewa duk mu ne bala'i, sai ka ce mu kaɗai ne aka tsana. Da haka muna faɗa muna maimaitawa, abun ya kai bango, ƙurar ta kai bango, zaluncin ya yi yawa, kashe mutanen ya yi yawa, zubar da jinin ya yi yawa, sace mutanen ya yi yawa, karya mana tattalin arzikin nan da ake akan wannan abu ya yi yawa. Da haka lalle ne 'yan siyasan da za ku jefa musu ƙuri'a, ku san wa za ku zaɓa, ku san wa za ku zaɓa. In an zaɓe shi, me ya yi wa mutane? Me ya yi? Me kai wa mutane? Mun zaɓe ka amma baka canja mana komai ba. Mun zaɓe ka baka kawo wata gudunmuwa ba. Kana ta sayan gidaje, kana ta sayan motoci, kana ta tafiya ƙasashen waje, kana ta canja kala, kana abubuwa. Wannan zalunci ne. Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya yi. Wata baiwar Allah ta aiko takarda ta ce, malam assalamu alaikum, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya musu rahama, amin. Wai wata baiwar Allah ce ta ce Allah ya jarrabe ta, ta yi aure ya mutu, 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 har guda huɗu.
In dai ta yi auren baya zama. To wai shine wasu ma suka ba ta shawara kawai ta ma haƙura kar ta ƙara yin aure, ya isa haka. Wasu suka ba ta shawara. Wai me shawara? Ga 'yan naira 200nta ta aiko tare da takardarta. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah Ubangiji ya ba ta mafita, Allah kuma ya taimake ta. Amma wannan shawarar da aka baki shawarar banza ce, ba daidai ba ne. Yanzu na farko, watakila halinki ne bai da kyau, baki faɗi halinki bai a cikin takardar. Halinki ne watakila bai da kyau. Na biyu, ko kina da wata larura ne a tattare da ke ta yadda duk namijin da ya aure ki sai ya kore ki, ko kina da wani ciwo. Akwai larurori da yawa da yake samun mata, in ka ganta a ido mace ce ba magana, da an zo zance za a aure ta, amma in an shiga gidan miji da ita to sai ta fito. Akwai cututtuka. Yanzu akwai waɗanda suke da larura na infection. Infection turanci ne, wani ruwa da mata suke zubarwa ta gabansu, ba ruwan sha'awa ba, ba ruwan ni'ima ba, a'a, ruwan ƙazanta, ruwan kaman ɗiwa, kaman wani abu, kuma zuba yake, yana da wari, ba a ganewa. Mijinta da yake aurenta shi zai gane. Ba ta da wayo, ba ta da hikima, maimakon ta je asibiti ta nemi magani ba ta je ba, ko kuma wai ita ba ta son magani. Har matan aure akwai masu wannan. Kuma a ina ake ɗauka? Na gaya muku, yawan tsugune-tsugune a banɗaki ba ƙa'ida, ai ta shiga banɗakin baƙi, banɗakin makaranta, banɗakin mutane, banɗakin asibitoci, banɗakin gidan biki wanda ba shi da tsafta. Akwai haɗari mace ta rinka tsuguna a banɗakin da bai da tsafta. Namiji akwai ɗan sauƙi, amma ke haɗarin ki in kin tsuguna cutar nan da nan take shiga. To sai ki je ki kamo wa kanki cutar da za ta hana ki aure. Zai iya yiwuwa haka ne. Akwai larurori da dama, wasu ba sa yarda da mazan. Gashi za ta yi aure, tana son aure, amma ba ta yarda da namiji. Wani ya zo ya kawo min kuka, ya ce yau shekararsa guda 2, shekara 2 da aure. Ya ce tun da ya auren na matan nan ta ƙi ta aminta da shi a shimfiɗa. Ya ce da rana su yi wasa, su yi dariya, su yi komai, ta yi mai abinci, su fita unguwa, aka ce in an gansu abin sha'awa. Ya ce amma dare yana yi za ta guje masa. Ya kawo min ita, na yi faɗa, na ja aya, na ja hadisi, na ƙwanƙwashe ta, na ce kina da uzuri? Ta ce babu. Me yasa kike haka? Ta ce haka kawai. Na ce to an taɓa yin aure haka? Muka fito, ya ce min ni kuma dai malam wallahi ina son ta. Na ce je ka je ku yi ta zama a haka da kana son kayarka, ka je ka bi ka yi ta addu'a. Wallahi shekara 2. To kin ga wannan abin da yake faruwa, watakila aljanu ne da ita, watakila wani shaidanci ne ko sammu aka mata ta yadda mijin bai zai iya kusantanta ba. Mutum mai haƙuri ya burge ni wallahi. Ban sani ba daga baya ko ta gyara ko bata gyara ba, Allah. To yanzu irin wannan ai ba sai miji ya fito ya yi bayani a gari ba, kawai sai dai ki ji an sallame ta. Wataƙila haka kike. Akwai wanda take da larura ba ta sani ba, ƙari ne a gabanta, ƙari ƙari ya tsiro, ƙari ya toshe gaban. To wa zai gane? Ita ce ya kamata ta in ta gane ta je asibiti a yanke mata shi, a mata aiki. Uwarta ba za ta fahimta ba, tunda tun tana ɗan girma wa zai ga al'aurarta? Kun ga waɗannan wasu abubuwa ne a ɓoye, ba gane su ake yi ba. Ita ma mijinta ne ya ce tun da ya aure ta baya iya saduwa da ita, tana son a sadu da ita amma wani ƙari ya tokare gaban. Yanzu kin ga wannan ba laifinta ba ne, Allah ne ya kaddara mata, amma laifinta me yasa ba za ta yi bayani ba? Kuma a kai ta asibiti, garin ƙauye ne, ana jin tsoron kar a je wajen cire ƙarin a kashe ta. Dole sai an kai ta birni a mata babban aiki, a samu kuɗi a mata aiki. To wanda ya auri wannan in bai sani ba dole ya sallame ta, ya sake ta. Akwai matan da Allah ya jarabe su da fitsarin kwance, larura ce, ta yi ta yi ta yi, amma in dai ta kwanta sai ta jike shimfiɗarta, ta jike kanta, ta jike mai gidan gaba ɗaya, a sa shi wankan dole ba na janaba ba. To ita ma akwai larura. Kin ga miji ba sai ya zo ya faɗa ba, kullum ana tafi da babbar katifa, ai katifar yara ake shanyawa, zannuwa dai ga sunan kullum a jike. Ita kuma masifar da Allah ya jarabe. To shi ma ana akwai na aljanu, akwai kuma na al'ada, sai an nemi magani.
Ciwon fitsarin kwance, mace tana fitsarin kwance akwai damuwa gaskiya. Kuma karki auren sai kin gaya wa mai gidan kice kina da larurar fitsarin kwance, dan Allah zai iya haƙuri da ke, a ba komai. In ya zo ya dage maza maza ya ta tashin ki fitsari. Mai fitsarin kwance ba a so ta rinka shan ruwa za ta kwanta. Mai fitsarin kwance dole ta da lazimta kanta tashi tsakar dare ta fitsari sau ɗaya sau biyu. Yaro ma haka ake hana shi fitsari ai. Waga yaro yana cikin bacci sai a tashe shi a ce je kai fitsari ƙarfe 12. Saboda in ya bari ya ƙara awa ɗaya ya zuba fitsarin a shimfiɗa. To ita ma matar dole sai ta samu miji da ta fara dogon bacci, tashi tashi in raka ki ban ɗaki, tsuguna ki fitsari. Can tsakiyar dare kuma abu yayi nisa da ɗaraka ta har ta saba a haka. Haka Allah ya kaddara sai a yi haƙuri. Muna yi mata addu'a Allah ya yi mata. Wataƙila kuma aljanu ne da ita ba sa bari ta zauna, sai ta nemi magani. In ta samu lokaci ita ma ta zo cikin matan nan da za a zo a gana da su masu larurar aljanu, mu ba ta shawara me ya kamata. Amma lalle ki aure, ki dage da addu'a da sauƙi alqur'ani kuma ki aure. Wannan tace assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah saka alkhairi. Malam menene? Tace inni tsohuwa ce, ina so in zo wannan tafsirin naka, amma kuma shekarun girma sun hana ni, ina son karatun. Ma don Allah malam ina so ka taimaka mini da alkur'ani izu 60 a bugun Kano. To har da wani bugun Kano, tana nufin wanda ake kawowa daga Kano ko? Don Allah malam a taimaka, bisalam, na gode ƙwarai da gaske. Don Allah malam shekara na 80, Allah ya mata albarka. Kuma kun ga 'yan shekara 80 ta aiko wannan, tana so ta zo karatun nan amma ba hali, ga 500 ta ba da sadaka. Allah saka da alkhairi. Ni kuma insha Allahu gobe zan tafi mata da alkur'anin ta sabo gadagal, wanda na zo da shi daga Kano a cikin motata na zo da shi in Allah ya so yadda. To amma matsalar yaya za mu yi mu gane ta? To gashi dai anan bayan takardar an rubuta Fatima Adam. Ya za a gane ta? Kin san ta? Hajiya kin san ta? An dimo? Na'am? Ke kika ba da takardar ne? Waye ya aiko wannan takardar? Ƙanwaki? Ina take? Waye ta kawo takardar? Ya? To ‘yan Hizba ku bata wuri ta zo saboda mu tabbatar ita kawo takardar sai mu bata Qur'ani. To ai kaga abin ne ba za mu iya ganewa ba. Ke hajiya, hajiya an dimo? An diyo? Don hankuna? Ke wace ce a wajen ke, wace mata ce kike tsammani? Addan ki waye sunanta? A ina addan naki take? Shekarar ta nawa? Unguwar Fuloti, shekarar ta nawa? Ta kai 80. Ke wace ce ta aiko ki da takardar? Kakarki? Waye sunanta? Fatima? A ina take? Unguwar Fuloti? Kin san wannan mata? Eh? Kakarta ce. To alhamdulillah ya tabbata. Gobe zo nan ke. Shi yasa 'yan Hizba ku daina koran ƙananan yaran nan. Kuna ta koransu, ku daina koransu, zo kun ganta? Wannan yarinya ita ta kawo wannan tambayar, takardar ta kakanta ne. Gobe ki zo min da ita. Kafar ki kafata da na shigo ki biyo ni nan ki ce malam ga takardar kakana. Kin ji ai? Rike nan. Kuma ita ma wannan malam ko ba marainiya bane, an mata alƙawari tela ta gwada ta a sa ta cikin marayu a mata ɗinki. Zan ɗinka miki atamfa gangariya mai kyau. Allah ya saka. To ki godiya mana, bismillah.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, Allah hukku jam, Allah windo baraji. Eh insha Allah. Malam ka tuna min a zo mata da alƙur'anin ta. Ai haka muke so, tsohuwa mai shekara 80 tana son karatun Qur'ani, ai abin sha'awa ne. Kowane azumi. To bari ki ji wannan. Wai wannan matar kowane azumi sai ta soke Qur'ani sau 4. Shekarar ta 80 kuma tana gani ido biyu? Wai hadda ma ɗalibai tana da shi. Kai, wannan tsohuwa kina ji na hajja? Na ƙara mata Da kwanon shinkafa biyu da taliya ma. Ai tana cin shinkafa da taliya ko? To za a haɗa mata da ƙur'ani da shinkafa da taliya. Kuma ƙarshen azumi ki zo ki ban labari sauka nawa ta yi, ni kuma zan daɗa tana da wata kyauta daga Kano zan sa a kawo ta. A gaya min sauka nawa ta yi. Insha Allah za a daɗa bata. Tsohuwa mai shekara 80, ka lallai garin nan akwai alheri. Allah sa albarka. Kun ga yaran nan, shi yasa nake cewa ku koyi karatu. Yanzu kun ga tsohuwan nan tun tana yarinya ta koya. Allah ya sa muku albarka. Gaskiya wannan tambaya yau kam na ji daɗin ta ƙwarai ƙwarai da gaske. Malam, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Mijina ne bayi da lafiya, a yayi shekaru bayi da lafiya, ba mu san me yake damunsa ba, kuma mun kai shi asibiti, mun yi na asibiti yaƙi, mun yi na gargajiya ma abun yaƙi. Da Allah muna neman addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi. A gaya mai ya dage da zikiri da karatun Alƙur'ani da salatin Annabi, kuma kar a gaji da zuwa asibitin. Allah zai ba da yadda za insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ka tashi lafiya? Kwarai ko, lafiya lau. Malam, yaro nake da shi ɗan shekara 3. Idan na je da shi wurin tafsiri, daga an fara karatun Alƙur'ani sai ya rinka nishi kamar mai kurga, sai yana faɗuwa ƙasa, yana buga kansa a ƙasa a gefe da dama, yana yi wa kansa, yana ji wa kansa ciwo, ya faɗi baya ya faɗi gaba, amma fa baya suma. Shine muke neman addu'a da shawara daga wurin malam. Allah ya taimake ka, amin. Da fatan malam zai sha ruwa lafiya, amin summa amin. To Allah ya yi wannan yaro, Allah ya yi masa. Wannan yaro ba sai an yi dogon labari ba, akwai shaidanu ne da aljanu a jikinsa. Yaro daga kai shi wajen karatun Qur'ani kur ya fara ihu da ɗauke-ɗauke, kuma ana ɗauke shi daga gurin sai ya dawo lafiya lau. Aljanu ne a jikinsa rututu. A kawo min shi zan masa karatu insha Allah ta'ala, da kaina zan masa addu'a insha Allah. A kawo jarkar ruwa, a nemo habbatu sauda, za masa karatu. Sannan kuma ranar da za a ga ɗaliban nan, ran da za a ga ɗalibai masu wannan larurori na aljanu, to ki taho tare da yaro mu ga taimakon da za a iya miki. Amma kar ki damu, kar ki kai shi gidan boka, kar ki kai shi ko ina, in Allah ya so da zai warke. Muna fatan baɗi ma a kawo mana shi a ce mana malam ga yaron nan ya warke insha Allah ta'ala. Duk matar da ta ga ɗanta ana karatun Qur'ani yana irin wannan, akwai damuwa. Allah ya saka da alkhairi. Malam, wai don Allah saka kwalli yana karya azumi? A'a, saka kwalli baya karya azumi, sai dai idan an saka kwallin ya shiga maƙogwaro. An gane? Amma dan mutum ya dan shafa kwalli haka dan sama sama, kar ya zo maƙogwaro. In kika yi tari kika ga ya zo maƙogwaro, to akwai damuwa. Shine ma da yawa malamai suke cewa yana karya azumi ko yana hana azumi. Duk abin da aka shafa in dai bai zo maƙogwaro ba, to bai karya azumi ba. Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum. Ubangiji Allah ya karɓa mana. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Ina maka ita ce tana da tsohon saurayinta. A kwanan nan kafin a kama azumi ya kira ni a waya, wai sai ya ce mini wai shi fa ko muryata ya ji sai ya ji daɗi, kuma ya fa yi aurensa. Sannan ya ce wai sai ya mallake ni ta dole. Kuma ni na ce masa don Allah ni ba na so ya rabu da ni. Da Allah malam, ko akwai wata shawara da zaka bani a taimake ni? Kuma gaskiya ni fa ina tsoro. A tashi lafiya, kuma Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. To Allah sauƙi, wannan ta faɗa hannun mutumin banza kenan. Ina ma miki murna da baki aure shi ba. Yanzu idan yana son ki da gasken, ya aka yi bai aure ki ba? Ku 'yan mata wani lokacin kuna da wauta da ƙarancin tunani. Ya damu da ke, yana son ki, ya je ya aure wata? To maganin farko abin da zaki ki haɗa shi da matarsa. Ki haɗa shi da matarsa, matarsa ta gane yana neman ki.
Ki haɗa shi rikici tukunna, ya tada ta tada masa hankali. Abinda zaki, matar zaki kira ki ce wallahi tallahi ina ja miki kunne, ki jawa mijinki kunne ya fita sha'anina, ya takura min, ya dame ni. Yawwa, in kuma so kike in zama kishiyarki to ki faɗa. Ko yaya za ta ce i haƙuri, i haƙuri, wallahi zan masa faɗa, zan ja masa kunne. To wannan matakin farko da zaki ɗauka kenan. Na biyu, ki blocking ɗin wayarsa, ki kashe wayar. Yana kira ko ya canza layi da kin ji shi ne, ki blocking, ki koyi yadda ake blocking ɗin mutum. Na uku, in ya ci gaba da kira duk da haka, ki gaya masa ina neman Allah ya tsare ni da kai kuma zan ɗau mataki a kanka. In ka ji police station ana kiranka ko alƙaliwa ne, to ni ne. Na huɗu, idan kina da saurayin da yake neman ki zai aure ki, ki samu saurayin ki mai bayani, ki ce in fa baka dage akan wani ba zai maka illa, wani yana damuna yana takura mini, to shi ma zai dage ya taya ki yaƙin. Na biyar, ki gaya wa iyayenki ga wani zai fitine ki kuma kina tsoro a rayuwarki, ya ce wai sai ya mallake ki a dole, saboda kar ya je miki sammu, kar ya miki tsafi, kar ya je ya miki wani abu na yan secret. Gashi nan dai abubuwa da ake da yawa, ke baki aure ba ya hana ki aure. Kuma duk namijin da zai buɗe baki ya iya gaya wa mace wannan maganar bai aure ta ba, fasiki ne. Bai kamata ki rinka sauraron fasiki ba, mutumin banza ne, ɗan iskan gari ne kawai. Da haka ki yaƙe shi iya yaƙa. Ki gwada wannan daga nan kafin azumi. Idan abin ya fi ƙarfin ki, ki zo muna da 'yan hizba ƙatti-ƙatti, za mu sa a nemo shi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa a dace, Allah ya sa aljanna makoma. Muna muku fata alkhairi. Yau ma yara, iyaye mata masu marayu wanda ba a ɗauka ba, iya masu marayu, 'ya'yan marayu, a kawo mana su 'yan mata kawai. Ban fara ɗaukan maza ba, mata muke ɗauka. Jiya mun ɗauki mutum 100 da nawa? Me? Mutum 86. To muna fatan yau wasu za su zo insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. Amma fa in aka kawo mana 'yan gida ɗaya, to ɗaya za mu ɗauka. In aka kawo mana 'yan gida ɗaya, ɗaya za mu ɗauka. A kiyaye, Allah ya kiyaye gaba ɗaya. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.